أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 ga watan Muharram, wata na farko a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsiri, muna cikin karatun littafin Sharh Sunna na Albarbahari rahimahullahu ta'ala. A karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan bayani na 82, ko za mu tashi yau bisa na 83 a kan shafi na 53. Wa'alam anna dina al'atiqa ma kana min wafati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila qatl Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Yace kuma ka sani lalle addini wanda yake tsoho da dadde shine abin da ya kasance tun daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har zuwa kashe Usman bin Affan, da Allah tabbata a gare shi. Tun daga wato wafatin manzon Allah sallallahu zuwa lokacin da aka kashe Usman, duka lokacin nan da ke da kwai addini tsantsa madaran musulunci wanda baya da haɗi. Wa kana qatluhu awwal al-furqa, kuma kashe shi shine ya kasance farkon rarrabuwa. Wa awwalul ikhtilaf, shine farkon saɓani. Fataharabatil ummatu, sai al'umma ta yi yaƙi, waftaraka tararrabu, wattaba'at at-tama'a wal hawa, tabbi kwaɗai da son zuciya, wal maili ila duniya, da kuma karkata zuwa ga duniya. Walaysa li ahadin rukhsatun fi shay'in akhadha bihi, wato babu wani wanda yake da damar yin rangwame cikin wani abu wanda ya ruko da shi, lam yakun alaihi ashabu rasulullah sallallahu, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su kasance akan shi ba. Ma'ana babu wanda yake da damar, babu wanda yake da rangwamen yayi riko da wani abu na addini wanda sahabban manzon Allah sallallahu ba su kasance akan shi ba. Aw yakuna rajulun yad'u ila shay'in ahdathahu man qablahu min ahli al-bid'ah, ko kuma mutum ya zamanto yana kiran mutane zuwa ga wani abu wanda wani daga cikin 'yan bid'a ne kyarkyare shi na gabanin shi, fa huwa kaman ahdathahu, to shi ma daidai yake da wanda ya kyarkyare shi. Yanzu da a ce wani dan bid'a yau shekara shi 1000 da mutuwa misali, shi ya kyarkyari wata bid'a sai ya barta ko ya rubuta a littafi, kai kuma sai ka zo kai tsaye ka'in da na'in kana kira zuwa ga wannan bid'a a zo a yi, to kaga kai ma yanzu matsayin ka ɗaya da shi, kamar yadda shi ya kyarkyara, to kai ma ka zama mai da'awa mai wa'azi akan ta, kana gayyato jama'a taho. Don haka ya ce duk wanda ya yi kira zuwa ga wani abu na bid'a wanda wani ya kyarkyara gabanin shi, fa huwa kaman ahadathahu, to shi ma kamar wanda ya kyarkyara bid'a ne. Faman za'ama zalika aw qala bihi, wato duk wanda ya raya wannan abu ko kuma ya faɗe shi, faqad radda sunna, to ya mayar da sunna. Ba yayyuwa kamar yadda can a baya karatun na ambata cewa cikin alamomin dan bid'a zaka gane shi, in dai aka ce abu bid'a ne, to zai dage ya dagargaje lalle sai ya sama wannan abin dalili da wuri, ta rikici akan shi, duk yanda za a kewaye kewaye tabbatar da shi sai yayi. Amma lokacin da aka ce ga wata sunna nan karara ta dalilin ta bai buƙatar wahala ko wani ijra'at, a kawai tabbas ne karara yake a Qur'ani ko hadisi, to za ga wannan bai bashi ma muhimmanci ba. Shi dan bid'a haka yake, kullum abubuwan da su ne ake tuhuma ko ake zargi, sai ga shi kuma nan yake nacewa, ƙoƙarin shi baki ɗaya kan wannan abubuwan yake karewa. Yanzu dan bid'a za a ga yanda yake girmama wazifa, misali dan bid'a mai wazifa, yanda yake girmama wazifa, yake jin ta baya yiwa ya barta kowane hali yake, wallahi baya girmama sallah hakan. Sallah ga ta farilla ba ta da darajar da wazifa take da azuccin. Saboda me? Saboda ita wazifan nan fa ya tabbata cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi ta ba, sahabban shi ba su yi ba, ba addinin Allah ba ne.
Wasu ne kawai suka tarka, kuma ko su masu yi ai ba su taɓa cewa ba annabi ne ya gai ko suna faɗin suna wanda ya sa su ce eh wani ne ya ce a ɗore su ma suna gai. Dan haka su da kansu ba su ce annabi ba ne ya ce, kenan sun san wannan ba addinin annabi ba ne. To amma da ɗan bid'a zai gaya ma yanda wannan wazifa take da matsayi a zuciyar shi da kuma yanda yake jin ta, wallahi tallahi sallar farilla ma ba ta da wannan matsayi. Kuma gwamma ma ka taba sallah da ka taba ta, don in ka zo kai kana taba wannan wazifa jin kai ke wani irin wato halakakke maki na bugu da ici, domin saboda kana faɗa da abin da shi ya yarda da shi. To don haka ita bid'a sharrin take, in ta shiga zuciyar mutum sai ga ya ma kaunarta sama ga wasu abubuwa na ƙwarai, ya hisanta sama ga abin da shi ga yanan ƙararra Qur'ani ya faɗi ba jayayya, babu wani musulmi guda biyu wanda za su yi jayayya akan cewa daidai ne wannan. A shi wannan bai da dogon muhimmanci. Me yake da muhimmanci wajen shi dai wannan abin da ake jidali akan shi. To duk wanda ya yi kira zuwa ga wata bid'a da wani magabacin shi ya bar mashi, to shi ma daidai yake da wancan magabacin nashi a wajen bid'a. Faqadarar da sunna, kuma haƙiƙa ya mayar da sunna, wa khalafa al kuma ya saba ma gaskiya, wal jama'a, ya saba wa jama'ar sahabbai, wa abahal hawa, kuma ya halatta bin son zuciya, wa huwa asharru ala hadhihi al umma min iblis, kuma ya hi iblis zama sharri akan wannan al'umma. Ya hi iblis zama sharri da bala'i akan wannan al'umma. Me yasa malam ya kai shi wannan matsayin? Saboda shi iblis sharrin shi karare yake ko? Duk musulmi ya san iblis makiyi ne, ba ma shi dan bid'a duk musulmi ya san shi makiyi ne. A wani musulmi ma yana ganin shi wali da huskoki irin na waliyai, kenan zai saɗaɗo ya zabga cutar da iblis ma ba zai yi ba, dan iblis ba a yarda da shi ba. Da an ce iblis kowa san wannan makiyi ne. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Duk musulmin kirki ya san iblis makiyin shi ne. Ai kawar dan bid'a kamar munafiki. Yanzu munafiki a cikin musulmai bai ai ya kafiri hatsari ko bai kafiri hatsari ba? A musulunci munafiki ya fi kafiri hatsari, saboda shi kafiri karara yake, ya hoto karara ya bayyana shi kafiri ne, bai yarda da ku ba kuma bai yarda da musuluncin ku ba. Shi kuma munafiki ba ya ce ya yarda da bakin shi amma a zuciyar shi bai yarda ba, yana nan ma yana jiran wata musiba ta sauko maku ta koma gehe ya ce haba dama ni na san ai wannan abin da suke yi. To kaga kenan shi munafiki ya yi matsala. To haka nan ne shi ma dan bid'a, kamar yadda malam ya faɗi, ya yi iblis sharrin shi, ya yi sharrin iblis. Wa man Arafa ma taraka ahlal bid'a, duk wanda ya san abin da yan bid'a suka bari mina sunna na sunna, wa ma faraqu minha, da abin da suka rabu da shi, fatamassaka bihi, shi sai yayi riko da shi, fa huwa sahibu sunnatin, to wannan ma'abocin sunna ne. Ka gano sunnar da suka bari sai kai riko da ita, to kai ma'abocin sunna ne. Wa sahibu jama'a, kuma wannan ma'abocin bin jama'ar sahabbai ne. Wa haqiqun an yuttaba, kuma lalle ne ya dace a bi shi, domin in an bi shi, an bi shi ne saboda yana bin mi gaskiya. A cikin suratul Luqman da Allah ya yi ma ɗan adam wasiya game da uwayen shi ya kyautata masu ya masu da'a, lalle ne a duniya su samu mu'amala mai kyau da shi ko wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Amma sai bai ce ka bi su ba, ko ya ce wajen biyayya sai ya ce wattabi sabila man anaba ilai, ka bi tafarkin wanda yake jingina al'amuran shi zuwa gare. Bai ce ba ka bi tafarkin su, sai ka masa biyayya, ka tabbatar da lalle sun cancanci ka kyautata masu. A wajen biyayya sai bai ce ba kuma ka bi su ido rihe, sai ce a kuma ka bi hanyar duk mutumin da yake mai da al'amari. Kenan Allah bai ce ka bi uwayenka ba. To don haka duk mutumin da ya bi daidai, to in ka bi shi ba shi ka bi ba, daidan da ya bi ce ka bi shi. Yasa kaga mu a gidar ma duk wani magabaci na ƙwarai ana koyi da shi. To wani magabaci na ƙwarai wanda ya ginu akan sunna ya kira zuwa gare ta, to wannan za a yi koyi da shi saboda ya zama jagora wajen nuna ma mutane gaskiya. Amma ba ana nihin ba kuma duk inda ya tuntuɓe mu ma mu zo mu yi tuntuɓe nan wurin. A ba irin wannan bai wannan yan bid'a ne su, in aka ce abu wannan malami ne to shikenan kawai za a bi shi ido rihe, ko ma ya shirgo ƙarya babu wanda isa ya ce ƙarya ce, babu wanda isa ya ce to ina dalili. A su ba a tambaye su dalili, tambaye su dalili rishin kunya da rishin tarbiyya.
Me tarbiyya da ladabi a wajen biɗa? Shine malami duk abin da ya dora ka, in ma kana ji kana gani ya kwamtsa katanga katanga, to ka kwamdu kawai ka bi shi, malami ne. To wannan shine biyayya, shine ladabi, shine da'a. To kuma wannan ba shi ba ne karantarwar musulunci. Wa an yu'ana, kuma lalle ne za a taimake shi, Allah zai taimake shi saboda mi? Saboda yana akan gaskiya. Wa an yuhfaza, kuma za a tsare shi. Wa huwa mimman awsa bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma wannan mutum yana daga cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya game da shi. Da manzon Allah yayi wasiya da cewa wato a yi koyi da duk mutumin da yake riko da sunnan shi, duk wanda yake akan sunnan shi akan daidai, to wannan bin shi bin wasiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya ce alaikum bi sunnati. Ko wa'lam, kuma ka sani, anna usulal bid'i arba'atun, lalle ne ginshikin bid'a huɗu ne. Abin da yake ni da ginshikin biɗa, ginshikin wato duk wata ƙungiya wadda ta tarwace a musulunci ta rabu, duk wata hanya sabuwa a musulunci in kaga ta kullo, ta samu kanta wani suna ko ta samu kanta wani dokoki ko wani tsari na addini daban, to in ka bincika daga cikin guda hudun nan ne ta wuce. Usulul biɗi arba'atu abwab, ya ce kohohi ne guda huɗu. Duk wata biɗa da ka sani duniya, to ta ɗaya daga cikin hudun nan ne ta shiga ta tsatsamo biɗa. Wataƙila ita ma ta ɗan kakkara wasu abubuwa, amma ɗaya daga can ta kwaso. Ya tasha'abu min hadhihi al-arba'atu 72 hawan, daga waɗannan guda hudun ne son zuciya 72 yake wato rarrabuwa. Su son zuciya guda 72 wannan rehe ne na waɗannan ginshikan, su ne ginshikai, su ne sayi waɗannan 72, su wannan rassan su ne. Thumma yasiru kullu wahidin min al-bid'i yatasha'abu, sannan kowane guda daga cikin bid'o'in shi ma ya ta caccagewa, ya ta babbarkewa, ya ta daddarewa, ya ta tattazgewa, ya zama shi ma zama yasa dama haka biɗa take. Yana aka karkaro biɗa, to in wani ya zo shi ma sai ya ɗan ƙara nashi, ya ƙara nashi sai ya ja daga. Wani in ya zo shi ma sai ya ɗan ƙara ma abin sukari ko ran maji, shi ma sai ya ja daga. To haka sai ya ga duk inda wata biɗa ta zo ta suka ga ita ma wata tayi nan, wata tayi nan, wata tayi nan, ta ƙara kalkasuwa. Hatta tasira kulluha ila 2800, har sai baki ɗayansu sun zama 2800. Kenan waɗannan 72n, kowace ɗaya kuma za ta yi ta caccagewa, ta yi ta rarrabuwa, har sai gaba ɗaya in ka tattara su sun baka wato hanyoyi ko bid'o'i kusan guda wato ɗari abin nan 2800. Kullu hadha lala, ya ce kuma gaba ɗayan su ɓata ne. Nan malam yana nuni akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wanda ya ce wannan al'ummai za ta rarrabu kashi 73, ya ce amma gaba ɗayan su tana wuta sai guda ɗaya. Aka tambaye manzo Allah ga guda kamar can baya muka karanta. To nan da ya ce ginshiƙan biɗa wato guda huɗu ne. Wannan guda hudun su ne malamai suka ce akwai na farko, na farkon shine Shi'a. To ita kuma Shi'a yanzu kashi nawa ce? Sai an sa kwakwale ta ko suna da yawa. Don haka ita kanta Shi'a yanzu ta daddare, ta ɓaɓɓarke, ta wawwazge. In ka ce kai ɗan Shi'a ne, to sai ka ga wace Shi'a kake tukwana, saboda ta zama kala kala. Wanga ya ce ma Zaidiyya ce, wanga Ja'fariyya ce, wanga Rafidiyya, wanga wato Ismailiyya, wanga Yaqubiyya, wanga ga nan. Shi'a ta zama baka iya lissafi ta. In kana son ka lissafi ƙungiyoyi da kuma rarrabuwan Shi'a yanzu ko kala nawa ce, da yana ga za ka sha aiki, za ka sha fama. Ko da ka ga wani malami a wani littafi ya ce su 70 ne ko su 36 ne ko su kaza, to in kai gaba sai ka ga wani ƙari a wani waje. Shi yasa na ce ma sai ka sa kwakwale ta in kana son ka kilga ta kadai nawa ta kalkasu. To kaga wannan Shi'a tana cikin ginshiƙai, saboda tun zamanin sahabbai aka same ta ko. Shi yasa Wato waɗan Shi'a sai ɗora takama da cewa wa ai Shi'a tun zamanin sahabbai take. Aka ce wani malami da ya zo zai yi munazara da ɗan Shi'a, sai ya ɗauko takalman shi ya mace ga hamata shi. Ko da ya mace, ko da aka zo saka ce aka yi ya zo da takalmin shi mace ga hamata, sai ya ce ya ji labarin an ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗan Shi'a sace takalmin mutane suke, shi yasa ya mace kayan shi ga hamata. Sai wanda za su tattauna da shi ya ce kaji jahili, yau lokacin manzon Allah akwai ma Shi'a. Sai ya ce to an gama munazara. Ya ce an gama tattaunawa, shi kenan ya abin da babu shi zamanin manzo Allah za ka wahalar da ni kenan, ba ma addini ba ne kuke. Eh, ce tun da babu kai da bakin ka kace zamanin manzo Allah babu, to an gama tattaunawa, kawai ka ta inda ba magana ta kare. Kashi na biyu shine alƙadariya. Su ma alƙadariya tun da ragowar sahabbai, akwai ragowar sahabbai yan kaɗan lokacin da ƙadariya ta bayyana. To kuma za ka ga da yawa daga cikin bid'o'i duka sun kwankwaɗo ne daga aƙidun ɗan ƙadariya. Kashi na uku su ne alkhawarij. Khawarij to da yawa daga cikin bid'o'i za ka ga mutum ya karanta aƙidun khawarij sai ya ga duk daga nan ne su ma suke ɗan ɗebowa. Yasa in mutum ya karanta aƙidun waɗannan guda hudun, to duk wata bid'a sai ya ga wasu abubuwa daga ina suka ɗauko. In wasu ma kai wasu sun yi tarkace ne, sun yanko daga nan, sun tsamo daga nan, sun kwaso daga nan. Ta huɗu ita ce almurji'a. Waɗannan su ne malamai suke cewa su ne ginshiƙan bid'o'in duniya gaba ɗaya, da kuma duk wata ƙungiya ko wata ɗariƙa da ta tazge ko ta ɓarke ko ta wazge, to duka za ka ga daga waɗannan ita ma ta ɗago. In tana da wasu aƙidu wanda suka saba musulmai, to in kai darasi mai kyau ka zurfafa sai ka ga akwai alaka ko dai tsakaninsu da guda daga cikin waɗannan, ko kuma suna da alaka da dukkaninsu gaba ɗaya. Kisa yanzu misali in ka ji aka ce ɗan ƙalaƙato, ɗan ƙalaƙato ɗan bid'a ne ko ba ɗan bid'a ba ne? Da kakken ɗan bid'a ne. To shi daga ina ya ɗebo? Khawarij. Khawarij su ne suka fara inkarin hadisan annabi, suka ce kawai su Qur'ani ya ishe su. Nan kaga asalin ƙalaƙato khawarijanci ne ko? To haka nan ne duk wata bid'a da zaka ɗauko ka azata masa sikeli, to sai kaga tana da tushe cikin waɗannan guda huɗu. Nan su ne ginshiƙan bid'o'i. Yace to kuma daga waɗannan hudun ne za a samu, su ne za su tattarwace su daddare, sai a samu guda nawa? A samu 72 nan wanda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To kuma ba nan suka tsaya ba, wannan 72 su ma kusoshi ne manya. Yanzu akwai ƴan ƙananu ƙarƙashin kowane tare da shi. Dan haka ya ce kullu hadha lala, dukkanin su bata ne, kar ka ga yawan su, wa kullu hafin nar, kuma dukkanin su suna wuta, illa wahida, sai guda ɗaya, wa huwa man amana bima fi hadha alkitab, shine kawai wanda ya imani da abin da ke cikin wannan littafi. Wannan littafi nashi, shi malam littafin shi yake nunawa, wanda ya imani da abin da ke cikin wannan littafi. To amma me yake nihi? Saboda abin da ke cikin wannan littafin manhajin ahli sunna ana sai wanda ya imani da manhaji na ahli sunna shi kadai ne mai tsira. Domin wannan abin da ke cikin littafin bayanin manhajin ahli sunna. To don haka duk wanda ya yarda da tsarin da ahli sunna suke akan shi na aqida, domin su tsarin da ahli sunna suke akan shi shine tsarin da sahabbai suka rayu akai, to shikenan kawai shine mai tsira. Wa taqadahu, kuma ya kudirce shi, min ghairi ribatin, ba tare da wani kwankwanto ba, fi kalbihi, a zuciyar shi, wala shukukun, ba tare da wani shakku ba. To duk wanda yayi wannan fa huwa sahibu sunnatin, to wannan ma'abucin sunna ne, wa huwa na ji insha Allah, ya ce kuma shine wanda zai tsira in Allah ya so. Wa'lam, kuma ka sani, annan nasa law waqafu inda muhdathatil umur, lalle ne mutane da a ce sun tsaya a wajen ababen da aka karkara, ma'ana inda sun tsaya ba su shiga cikinsu ba, duk wani abin da aka karkara na addini kawai za ka yi stop ɗin ka zo a kan shi. Da a ce mutane sun yi haka, walam yujawizuha, ba su ƙetare su ba, Wa lam yujawizuha bi shay'in, ba su ƙetare su ba da wani abu. Wa lam yulidu kalaman, ba su haiho wata magana ba, mimma lam yaji fihi atharun an Rasulullah sallam, daga abin da babu wani dalili da ya zo daga manzon Allah sallam, wala an ashabihi, ko daga sahabban shi, lam takun biɗa, ya ce da ba a samu biɗa ba. Da a ce duk lokacin da mutane suka ga wasu sabon ababe a addini wanda ba su da tushe, za su dakata, ba za su shiga cikin su ba, ba za su kama a yada su ba, kuma sun tsaya iya abinda manzon Allah ya rayu akan shi da sahabbai, ya ce da ba a samu wata biɗa ba. Wa'alam, kuma ka sani, annahu laysa bayna al-abdi wa bayna an yakuna mu'minan, babu abin da ke tsakanin bawa da tsakanin ya zama mai imani, hatta yasira kafiran, har ya kasance kafiri, illa an yajhada shay'an mimma anzala Allah, sai kawai in yayi jayayya da wani abu daga cikin abin da Allah ya saukar. Ma'ana abin da yake tsakanin bawa da kafirci, bawa mai imani, abin da ke tsakanin shi da kafirci shine yayi musu na wani abu wanda Allah ya saukar, ko da ƙwara ɗaya ne, inda ya tabbata Allah ne ya saukar da shi, ka zo kana jayayya kai baka yarda ba, to kai ka zama kafiri. Wannan babu kwankwanto a cikin wannan. Ma yujadilu fi ayati llahi illa allazina kafaru aw yazidu fi kalamillah, ko kuma ya ƙara a cikin maganar Allah. Ka zo ka ƙara wani abu cikin maganar Allah wanda shi Allah bai yi wannan bayanin ba, kai ne kawai ka zo ka ƙara shi. Aw yanqusa, ko kuma ya rage, kawai sai ka zo ka rage wani abu a cikin abin da Allah ta'ala ya faɗi. Allah ya ce a yi azumin Ramadana misali, kai sai ka zo ka ce kai kana ganin kawai in aka yi ma azumi 20 ya wadatar, inda Allah ya ce a yi 30 an yi 20, ina laifi? Ai shi kanshi Allah ya kalli ƙoƙarin mutum misali, sai ka zo ka ce kawai 20 ma yayi, kanan ka rage ko kawai ka zama kafiri. Aw yunkira shay'an mimma qala Allahu azza wa jalla, ko kuma yayi musan wani abu daga cikin abin da Allah ne mai girma da ɗaukaka ya faɗi. Aw shay'an mimma takallama bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ko wani abu daga cikin abin da manzon Allah ne tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗe shi. Fattaqillah, ya ce dan haka ji tsoron Allah. Wanzur li nafsika, ka kalli kanka. Wa iyyaka wal ghuluw fi din, ka shedin ka da wuce iyaka a cikin addini. Fa innahu laysa min tariqil haqqi fi shay'in, lalle wannan baya daga cikin hanya ta gaskiya, ba wani abu ba ne shi a cikin hanya ta gaskiya. Yana ana zancen hanyar gaskiya, to wuce iyaka cikin addini bai da wani matsayi. Wa jami'u ma wasaftu laka fi hadha alkitab, ya ce kuma dukkanin abin da na sifanta maka shi a cikin wannan littafin, fa huwa anillahi ta'ala, to daga Allah ne wannan abu yake, wa an rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma daga manzon shi ne tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa an ashabihi, kuma daga sahabban shi ya ɗebo, wa an tabi'in, daga tabi'ai ne, wa an alqarni thalith ila alqarni rabi, kuma ya zo maka ne daga karni na uku zuwa karni na huɗu. Ana malam yana son ya gaya ma shi bai da ra'ayi ko guda cikin wannan littafi. Duk abin da kaji ya faɗi, ko dai daga littafin Allah ne ya ciro wannan abun, ko kuma daga hadisan manzon Allah, ko kuma daga maganar sahabban manzon Allah sallam, ko kuma daga tabi'ai, ko kuma daga wasu manyan malamai wanda kwata-kwata bai ma ƙetare ƙarni na uku ba zuwa ƙarni na huɗu. Kenan ba a ma shigo lokacin da bid'o'i suka yawa da fitintunu ko ya zaɓo ma maganganu ne wanda musulman farko suke a kai. Da haka ya ce duk abin da ka gani ya ambata ma a wannan littafin, to daga wannan ginshiƙan ne ya ɗebo su. Fattaqillaha ya Abdallah, ce ka ji tsoron Allah ya kai bawan Allah. Wa alayka bit tasdiq, kawai ka lizimci gasgantawa, wa taslim, da miƙa wuya, wa tafwid, da jingina lamarinka ga Allah, wa riba bima fi hadha kitab, da kuma yarda da abin da ke cikin wannan littafi. Malam ya yarda da abin da ke cikin littafin nan 100%, saboda haka yake wannan bayana, domin ya san duk abin da ya gai aqida ce wadda annabi da sahabban shi suka rayu a kanta. Wala taktum hadha alkitab ahadan min ahli qibla, ya ce kar ka ɓoye ma kowa wannan littafin daga cikin ma'abuta alqibla. Ma'ana duk musulmin da yake kallon alqibla, to kar kai shakkun bayyana mai abin da ke cikin littafin nan, kar ka ɓoye mashi, domin saboda tsantsagwaran gaskiya ne.
Yace kar ka ɓoye ma wani ɗaya daga cikin ma'abuta alƙibla abin da ke cikin wannan littafin. Fa asallah an yarudda bihi hayranan min hayrati, domin ana tsammanin Allah ya dawo da wani ruɗaɗɗe daga ruɗewan shi daga dalilin wannan littafin. Kana ana tsammanin in an karanta ma wani ruɗaɗɗe littafin nan, to Allah ya maido shi daga ruɗin da ya shiga. Aw sahib bid'atin min bid'atin, ko kuma ya dawo da wani ɗan bid'a daga bid'an shi. Aw dalan an dalalati, ko kuma wani batacce daga batan shi. Fayan jubihi, sai ya zama ya tsira da shi. Fattaqillah, saboda ka ji tsoron Allah. Allah yana nuna ma shi wannan littafin ba littafin da ake ɓoye ɓoye ba ne. Kasan dan bid'a shine zai rubuta littafi kuma ya tama kuma da shi. Ya dai shi ya dai rubuta maganganu, ko kuma wani waliyi cikin waliyansu sai ya rubuta littafi, sai ga ana taɓoyan littafi. Kai wani bi da kuɗin ka ma zaka je a saida ma, sai ana kallon ka, ana ka ba yarda da kai ba, ba a saida maka. Kaji shi ahli sunna yanda yake, ya rubuta littafi, shi wasiya ma yake magana ganin ai Barbahari ana ganin maganganun shi masu tsauri ne ko, to amma shi abin da ya fahimta shi iya tsantsagwarin gaskiyar da ya fahimta. Don haka yana ganin wannan littafin ba abun ɓoyo ba ne. Duk inda musulmi yake a faɗa mai abin da ke ciki, tana yiwa dalilin faɗa mashi Allah fahimtar da shi wanda yake ɗumautacce ruɗaɗɗe ya dawo akan hanya, ko wani ɓatacce, ko wani wanda yake akan bid'a. Wa alayka bil amri al awwal al atiq, ya ce ka lizimci al'amari na farko al atiq da dadde tsoho. Shi musulunci shine ake son tsoho, ka san komai ana son sabo ko? To banda musulunci, shi musulunci babu wani sabo da ake so, wancan dai tsohon tun wanda annabi ya shine ake so, sabo gudun shi ake addinin Allah. Wa huwa ma wasaftu laka fi hadha alkitab, tsohon kuma shine abin da na sifanta maka cikin wannan littafi. Farahimallahu abdan, to Allah yayi rahama ga bawa, wa rahima walidaihi, kuma Allah yi ma iyayen shi rahama. Wa na bawa qara'a hadha alkitab, wanda ya karanta wannan littafi, wa bassahu, kuma ya watsa shi, wa amila bihi, kuma ya aiki da shi, wa da'a ilaihi, kuma ya kira zuwa gare shi. Kaga malam wanda shi ya fahimci daidai kuma yana tsananin kwaɗayin mutane su gano daidai, shi yasa yake addu'a ma ga duk mutumin da ya karanta littafin nan ya watsa shi kuma ya aiki da shi, saboda burin shi a ce kowa ya gane. Wa hatajja bihi, kuma ya ɗora riƙe shi a matsayin hujja, fa innahu dinullahi, lalle wannan shine addinin Allah, wa dinu rasulihi, kuma shine addinin manzon shi. Wa annahu man istahalla shay'an khilafan lima fi hadha alkitab, ya ce lalle ne kuma duk wanda ya halitta wani abu sabanin abin da yake cikin wannan littafin, fa innahu laysa yudin ya laysa yudini Allah bidini, to wannan ba yayi bauta ma Allah da wani addini. Faqad raddahu kullahu, kawai ya maida dukkanin addinin Allah. Kama law anna abdan amana bi jami'i ma qala Allah azza wa jalla. Kaga nan wanda yake ta'aliki ya ce malam ya wuce iyaka ko? Eh, wanda yake ta'aliki nan kasa a lamba ta biyu ya ce hadha itra'un za'idun min al-musannif, ya ce wannan wuce iyaka ne wanda ya dada aka daga malam, gafarallahu lahu, Allah gafarta mu. Fa inna dinallahi huwa al-kitabu was sunnah, addinin Allah shine littafin Allah da sunna. Wa amma kalamun nas, amma maganganun mutane, fa kullun yu'khadhu min kalamihi wa yuraddu, kowane mutum ana iya ruko daga maganan shi kuma ana iya mayar da ita, illa al-ma'sum sallallahu alaihi wa sallam, sai dai tsararre tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa kana al-aula an yaqula fa innahu yad'u ila dinillahi wa din rasuli, abin da yake dacewa ya ce shine ya ce wannan littafi yana kira zuwa ga addinin Allah da kuma addinin manzon shi. To shi wanda ya wannan ta'alikin wataƙila bai fahimci yadda shi malam yake nihi ba. Shi abin da malam yake nihi aqida ce ta Ahlus sunna tsantsagaro yayi ya faɗi. Saboda haka kuma duk wanda ya kauce ma aqidar Ahlus sunna babu shakka ya hallaka, kuma ba addini yake akan shi ba. Wannan magana zan take insha Allah. Kama law anna abdan amana bi jami'i ma qala Allah azza wa jalla, kamar yadda da dai a ce wani bawa zai yi imani da dukkanin abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi, illa annahu shakka fi harfin, Sai dai kawai ya yi shakku a harafi ɗaya. Faƙadimi ha faƙada jami'a ma qala Allah ko kenan ya rasa dukkanin abin da Allah ya faɗi, wa huwa kafirin, kuma kafiri ne. Kenan duk mutumin da ya imani da dukkanin abin da Allah ya faɗi amma shakku yake akan harafi guda ko, ya ce to wannan kawai ya rasa duka, ya rasa duka kuma kafiri ne. Wannan gaskiya ne, domin shi aya zancen Allah ba a shakku a cikin shi. Ka tsaya zamana duka ka gazganta, amma wuri guda ka tsaya kana shakku, to bai amfanan, ka zama kafiri, duka sauran ka rasa su. Kama anna shahadata Allah ilaha illallah, kamar yanda shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, la tuqbalu min sahibiha, ba a karbanta daga mai ita, illa bi sidqin niyya, sai dai da gaskiyar niyya. Sai ya zama niyyarka niyya ce wadda take ta gaske, wa khalisul yaqini, da kuma wato yaqini wanda yake tsarkakakke. Fa kadhalika la yaqbalu Allahu shay'an min as-sunna fi tarki ba'd, haka ma Allah baya karɓan wani abu na sunna idan mutum ya bar wani shashi. Wa man khalafa, wa man khalafa menene ha? Wa man khalafa wa radda min as-sunnati shay'an, na kuma duk wanda ya saba ya mayar da wani abu daga cikin sunna, faqad radda sunna, to haƙiƙa ya mayar da sunna kullaha gaba ɗayanta. Wa alayka bil qabul, saboda haka ka lazimci karɓa, wa da'il muhal, wato ka bar abin da baya yiwa, wal lajaja, kuma ka bar jayayya. Wa da'il mahal, kenan ka bar zancen abubuwan da ba su yiwa. Almuhali shine abin da kwata-kwata ba yiwa a hankalce. Wallajaja kuma ka bar jayayya. Allajaj shine wato gardama da kuma ɗaga murya akan gardama da dogewa akan takora ta ƙarya ce. Wannan shine lajaj, kace rajulul lajuj. Fa innahu laysa min dinillahi fi shay, lalle wannan baya daga cikin addinin Allah a komai. Wa zamanuka khasatan zamanu su'in, ya ce kuma zamaninka a keɓance ma mummunan zamani ne. Fattaqillah, ka ji tsoron Allah, domin zamani na ƙwarai ya wuce ko alqurun almufaddala sun wuce. To kaga shi mala yana zance tun a zamanin shi, to in kuma an kawo yanzu shikenan ya ida cabewa ko, domin hadisi ya ce babu wani zamani da zai zo a ce wanda yake zuwa bayan shi ba sai ya fi shi zama sharri. Fa idza waqa'atil fitna, idan hitina ta faru, falzam jawfa baitika, to ka lizimci zama cikin gidanka. Wa firra min jiwaril fitna, ka gudu daga kusantar fitina. Wa iyyaka wal asabiyya, ka shaidin kada wato al asabiyya, ta'assubanci. Me ta'assubanci? Har yanzu an taushe larabcin bai ko? Ha? Ta'assubanci shine goyon baya ido rihe, shine ta'assubanci. Zama kana goyon baya ko na kabila ido rihe, to wannan kenan goyon bayar jama'a ka ido rihe shine bangaranci ko? Bangaranci ake ce mishi. Wa kullu ma kana min qitalin, duk abin da ya kasance na yaki bainal muslimina, tsakanin musulmai, ala duniya, a bisa duniya, fa huwa fitina, to wannan fitina ne. Duk inda kaga musulmai suna yaƙatar junansu akan wani abu na duniya, to sunan shi fitina. Fattaqillaha wahdahu la sharika la, ka ji tsoron Allah shi ɗaya yake baya da wani abokin haɗi. Wala takhruju fiha, kar ka fita ka shiga cikin wannan fitinar. Duk inda kaga musulmai suna rikici suna yaƙi akan duniya, to sunan wannan rikicin da wannan hayaniyar fitina. Kar ka saki ka fita ka shiga cikin wanda za su shiga wannan fitina. Wala tuqatil fiha, kuma kar ka yi yaƙi cikin ta. Wala tahawa, kuma kar ka ƙaunace ta. Wala tushayi, kuma kar ka tafi tare da masu ita. Wala tumayil, kuma kar ka karkata. Wala tuhibbu shay'an min umurihim, kar ka kaunaci komi daga cikin al'amuransu, ka kyamaci duka abin da suke kawai kai nisa da su. Fa innahu yuqal, lalle ne ana cewa man ahabba fi'ala qaumin khairan kana aw sharran kana kaman amila. Duk wanda ya kaunaci aikin wasu mutane, alheri ne aikin nasu ko sharri ne, To zai zamo kamar wanda ya aikata wannan aiki. Haka ai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ne ya ce ko ya ce almar'u ma'a man ahabba. Da aka tambaye shi almar'u yuhibbul qauma wa lamma yalhaq bihi, tuman da yake son mutane amma baya iya yin irin aikin su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mutum yana tare da wanda yake so. Dan haka ranar alkiyama ka kwantar da hankalinka, tunda dai kana son Messi, tare za a tada ku. In kasa akwai mai son Messi wanda sai ya mari dan uwan shi saboda Messi, shi ba a taɓa Messi inda yana zaune. To duk wanda ya ƙaunaci wani mutum ko ya so aikin wani, to ko da bai yi irin aikin ba, to daidai yake da wanda yake irin aiki. Almar'u ma'a man ahabba, waffaqana Allahu wa iyyakum limarbat. Allah ya datar da mu da ku zuwa ga yardan shi, wa jannabana wa iyyakum ma'asiyahu, kuma ya nisantar da mu da ku wato ababe na sabo nashi. Wa aqilla minan nazari fi nujum illa bima tasta'inu bihi ala mawaqiti as-salah wal amma siwa dhalika fa innahu yad'u ila zandaka. Yace ka rage, wato ka rage kallon taurari, illa bima tasta'inu bihi, sai dai da abin da zaka nemi taimako da shi alama waqitu sala akan sanin lokutan sallah. Ana ne kenan shagaltuwa da ilimin taurari da kuma bincike akan a sha'anin taurari irin wanda ake yi dan kancil ko tsibbo, to shine ke nihin at-tanjim. Yace ka rage wannan, ka rage shagaltuwa da sha'anin taurari, sai kawai ilimin da zaka nemi taimako da shi wajen sanin lokutan sallah, to wannan in ka shagaltu da shi babu laifi. Walha amma siwa zalika, duk wanda ba wannan ba kawai ka shagaltu ka shafa da shi, fa innahu yad'u ila zandaka. Wannan ilimi yana kiran mutane ne zuwa ga su zama zindiƙai, zuwa ga zandaka yake kira. Haka duk wanda ya damu kanshi akan wannan, to ya kama tafarkin zindiƙanci. Wa iyyaka wan nazara fil kalam, ya ce kuma ka shaidinka da wato nazari a cikin littattafan ahlul kalam. A ce za ka yi bincike ko za ka duba maganganun da ahlul kalam suka rubuta, ya ce ka shaidinka da wannan. Dama duk malamai magabata suna tsoratarwa game da karatun waɗannan ilimin na yan filo. Wal julusu ila sahabil kalam, da kuma zama a wajen ahlul kalam. Wa alayka bil athar, ka lizimci bin dalilai, wa ahlul athar, da kuma mutanen da suke bin dalilai. Wa iyahum fas'al, kuma su kadai zaka dora tambaya. Wa ma'ahum fajlis, kuma su kadai ka dora zama da su. Wa minhum faqtabis, kuma ka dora dasfano haske daga gare su su kadai. Sai na ganan za mu kwana akan wannan wajen insha Allah ta'ala. Inda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya gafarta mu kurakurai. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.